Mai iya yin soyayya sai mai ƙarfin hali. Idan ba ka da ƙarfin hali, ba ka iya yin soyayya. Sa'innawa sun yawa a rayuwa sakamakon rashin sanin abin da muke so a rayuwa. Yana daga cikin abubuwa masu haɗari shine mutum ka riki mutumin da bai san abin da yake so ba. A kowane lokaci zai iya yin wulgi da kai, ya yi jefi da kai, ya shafe ka a rayuwarsa idan lokacin da ya gan wani abin daban. Me ke faruwa ne yake sa muke rasa zukatanmu? Zukatan da aka haifo mu da su, zukata masu kyau, zukata waɗanda ba su tare da kiyayya. Me ke kawowa muke rasa wannan zuciyar? Yana da wahala mutane su barka da farar zuciyarka sadda kake takawa gabanin ka kai lokacin da za ka shiga kabarinka. Akwai abubuwa guda biyar wanda muna buƙata in har za mu iya tattakawa a rayuwar nan mu kai ƙarshen rayuwa ba tare da mun rasa dukkanin abubuwan da muka samu a lokacin da muka yara ba. Abu na farko, babu wanda aka haifo shi da kiyayya a zuciyarsa. Babu wanda aka haifo shi da ƙyashin mutane a zuciyarsa. Gaba ɗaya babu wanda aka haifo shi da hasada a zuciyarsa. Sadda aka haifo mu, zuciyarmu fara ce. Babu ƙyashi, babu kiyayya, babu hasada, babu makirci, babu makarkashiya. Haka aka haifo mu. Amma takawa da tafiyar rayuwa, daga lokacin da aka haifo mu har zuwa lokacin da za mu kwanta, mu mutu, mu shiga kaburburanmu, wani abu ya sake, abubuwa da yawa sun sauya. Mun rasa abubuwan da aka haifo mu da shi. Mun rasa farin zuciyarmu. Mun rasa innocence ɗinmu. Mun rasa yaddanmu. Mun rasa soyayyarmu. Mun rasa abubuwa masu muhimmanci wanda suka tabbatar da cewa mun ji daɗin yarintarmu. Me ya faru da mu? Ya sa daga lokacin da aka haifo mu har lokacin da za mu faɗi mu mutu, muke rasa waɗannan abubuwa gaba ɗaya? Rayuwa ce. Yana da wahala mutane su barka da farar zuciyarka sadda kake takawa gabanin ka kai lokacin da za ka shiga kabarinka. Kada mu manta, da yaɗayanmu muka sauko duniyan nan. Idan mun kai ƙarshe kuma da yaɗayanmu za mu fada mu shiga kabarinmu. Babu wanda zai raka mu a cikin kabari. Wannan ya nuna cewa duk wani abin da za mu shuka a rayuwa, da kanmu da kanmu muka yi. Idan alkhairi ne, da kanmu muka yi, idan sharri ne, da kanmu muka yi. Amma ga babban tambaya. Me ke faruwa ne yake sa muke rasa zukatanmu? Zukatan da aka haifo mu da su, zukata masu kyau, zukata waɗanda ba su tare da kiyayya da kyashe. Me ke kawowa muke rasa wannan zuciyar? Da mutane muke rayuwa, kuma duk abin da muka rasa na zuciya, na yarda, na soyayya, na walwala, mutum ne ya bar muka rasa shi. Idan mutum ya zamto mugu, mutum ne ya bar ya zamto mugu. Kowane mugu na da tarihi, kowace karuwa tana da tarihi, kowane mutumin da ya zamto mahaukaci yana da tarihi, sabida an taɓa lokacin da yake da hankali. Taɓin hankali sakamakon abubuwan da ke faruwa da mu ne a rayuwa. Kowa na da tarihi, amma babban tambaya, me ke kawowa muke rasa waɗannan abubuwar? Sabida tarihinmu sun bambanta. Akwai abubuwa guda biyar wanda muna buƙata a matsayinmu na mutane in har za mu iya tattakawa a rayuwar nan mu kai ƙarshen rayuwa ba tare da mun rasa dukkanin abubuwan da muka samu a lokacin da muka yara ba. Abubuwa guda biyar ne. Ka samu haƙuri ka saurare su gaba ɗaya, na ƙarshen ya fi duk muhimmanci. Abu na farko, hankali mai zurfin tunani. Dole ya kamata mutum ka zamto kana zurfafa tunani a cikin dukkanin yanayi. Idan ba ka zamto mai zurfin tunani ba, wannan duniyar da muka yi creating sai ta tabbatar da cewa ta shashantar da hankalinka. Sabida duk wasu na'urori, duk wasu shiga da fitan da ake yi a zamanin nan, rashin gaskiya ya yi yawa, ƙarya ya yi yawa, kawa sun yi yawa, abubuwa masu walƙiya, abubuwan da za a hasko maka ka gansu kamar gaskiya. Amma idan ba ka da zurfin tunani, sai ka ga an tafi da hankalinka. Ba ka iya takawa rayuwar nan da ingancinka sai ka zamto mai zurfafa tunani a cikin dukkanin abin da aka tinkare ka da shi. Asali ma, Ubangiji yana yi ne da mutane masu zurfin tunani. Malumma sun nuna mana cewa hatta a Kur'ani, idan Allah ya yi muna bayani, sai ya ce muna wannan fa ishara ce zuwa ga mutane masu tafakkuri, zuwa ga mutane masu zurfin tunani. Allah ya yi hankalin nan ne don a zurfafa tunani a cikin dukkanin lamari. Mai zurfafa tunani shi ke gano bakin zaren. Mai zurfafa tunani shi ke gano abin da aka binne. Sabida makaryaci yana yi wa karyarsa kawa ne da abin da za ta tafi da hankalinka. Idan ba ka yi zurfin tunani ba, sai ya shashantar da hankalinka. Dole ya kamata mutum ya zamto yana amfani da hankalinsa wurin yin zurfin tunani.
Sabida mai zurfin tunani shi ke samun fahimta, mai samun fahimta kuwa shi ke iya gano hasken rayuwa. Kada ka yi gaggawa wurin karɓan abu ba tare da ka zurfafa tunani ka fahimce shi ba. Sabida idan mutum ya rasa fahimta, yakan iya lalata rayuwarsa. Mutum, duk inda ka taka, ka zamto mai zurfafa tunani a cikin dukkanin lamari. Na biyu, zuciya mai girma. Tabbas, kana buƙatar zuciya mai girma, sabida zuciya mai girma ita za ta iya amsar mutane, ita za ta iya jin daɗi a lokacin da aka kwaɓa mata laka, ita za ta iya buɗe zuciyarta ta amshi wata soyayyar bayan wani ya take ta a da can baya. Zuciya mai girma ita ke iya yafe wa mutane bayan wasun sun cuce ta a da can. Babbar zuciya ita ce ba ta ba mutanen da suka take ta a jiya dama in ya so su hana ta jin daɗin rayuwa a sauran rayuwarsu. Ka zamto mai babbar zuciya. Mai babbar zuciya shi ke iya yin ready ya ci gaba da rayuwarsa bayan an ɓata masa rai a da can. Mai babbar zuciya baya kulle zuciyarsa sakamakon wautan wawaye a cikin rayuwarsa. Mai babbar zuciya shine baya kulle jin daɗinsa sakamakon cutar da wasu matuta suka cuce shi a rayuwa. Idan mutum yana da babbar zuciya, yana da wahala muguntan mugaye ya bar ya zamto mugu. Idan mutum yana da babbar zuciya, yana da wahala kariyar zuciya ta karya masa rayuwa. Babbar zuciya tana da muhimmanci, sabida da babbar zuciya mutum ya yi tafiya ya ji daɗi. Ko kana jin cewa manzonmu manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa yin betraying ɗinsa ba? Shin kana jin manzon Allah ba a taɓa ɓata masa rai ba? Shin kana jin manzon Allah ba a taɓa munana masa ba? Manzon Allah an yi masa abin da ba ka taɓa tunanin za a yi wa mutum ba, amma yana tare da babbar zuciya. Sakamakon wannan babbar zuciyar ya bar bai riki kiyayyen mutane ba sakamakon kiyayyen da aka nuna masa. Asali ma yana yafe muku ne sabida yana tausaya muku. Abin da kuka yi masan kun so ku cutar da shi, amma sabida babbar zuciya sai wannan cutar ta sarrafa kanta ta zamto masa alkhairi. Mai babbar zuciya sharrin masharranta na zamto masa alkhairi ne a rayuwa. Dole mutum kana buƙatar babbar zuciya. Idan ba ka da babbar zuciya, lalle kam za ka mutu gabanin lokacinka ya kai. Ba wai za a shigar da kai kabari ba ne, a'a, za ka zamto kana takawa a duniya, amma ba ka da zuciyar da za ka yi rayuwa da ita. Kullum za ka ta nishi kana hmm, hmm, sabida abin da mutane suka yi maka. Ka kasa buɗe zuciya rayuwa ta shige ka, in ya so ka manta da abin da aka yi maka jiya. Kana buƙatar babbar zuciya. Wannan ita ce kurum hanyar da mutum zai tabbatar da jin daɗinsa a rayuwa. Abu na uku, ƙarfin hali, strong character. Mutum kana buƙatar halinka ya zamto mai ƙarfi. In na ce ka zamto mai ƙarfin hali, ba ina nufin ka zamto mugu ba. Akwai bambanci tsakanin mugu da mai ƙarfin hali. Mai ƙarfin hali zai iya wani lokacin ba ka ganin murmushi a huskarsa, amma kuwa zai maka abin da ya dace a rayuwa. Mutanen kirki ne, sabida hey, mun ga duniyan fa mutanen da da murmushi a huskokinsu, amma mugunta suke maka. Suna sukulkula maka wuka a daidai lokacin da suke maka murmushi. Suna lalata rayuwarka a daidai lokacin da suke maka murmushi. Sun yaga haƙoransu a lokacin da suke lalata arzikinka. Suna yi maka makarkashiya underground, amma suna yi maka murmushi. Miyagun mutane ne, mun ga wa'annan mutane. Amma ko mun ga wa'annan mutanen da za ka gan huskokinsu kamar babu murmushi, amma suna taimaka maka. Suna biya maka buƙata, amma ba ka ganin murmushi a huskokinsu. Suna seta maka rayuwa, amma ba ka ganin murmushi a huskokinsu. Suna sadaukar maka, amma ba ka ganin murmushi a huskokinsu. Babban matsalar da mutane ke huskanta shine ana bin mutane masu murmushi a huskokinsu tare da cewa suna lalata rayuwarmu, sai a bar mutanen da babu murmushi a huskokinsu tare da cewa suna inganta mana rayuwa. Kada ka yi wannan kuskure. Mutum kana buƙatar ƙarfin hali. Idan ba ka da ƙarfin hali, duniyan nan za ta baka tsoro. Duniyan nan za ta tsorata ka. Akwai wujajen da kake buƙatar ka shiga don ka samu nasarar rayuwa, amma sakamakon rashin ƙarfin hali ya bari baka iya ka shiga gurin nan. Mutane ne suka tsorata ka. Idan ka ba mutane wannan dama, za ka zamto matsoraci, rayuwarka ba za ka iya yin komai a rayuwa ba. Dole kana bukatan ka zamto mutum mai ƙarfin hali, yanda za a yi mutane ba sa iya yin intimidating ɗinka. Ka zamto mai ƙarfin hali, sabida masu ƙarfin hali suke iya yin manyan abubuwa. Bari in baka misali. Mai iya yin soyayya sai mai ƙarfin hali.
Idan ba ka da ƙarfin hali, ba ka iya yin soyayya. Sabida soyayya abu ne mai ban tsoro. Yana da ban tsoro, ya zan iya manta da kaina wai na ɗau zuciyata na ba wani? Abu ne mai ban tsoro. Wannan shi ya sa mutane ba sa iya yin soyayya a wannan zamani, sabida soyayya na buƙatar jarumai, yana buƙatar mutane masu ƙarfin hali, yana buƙatar mutanen da za su ce, tare da cewa na gan abubuwan da ya faru da mutane da yawa a fannin soyayyan nan ba su kai labari ba, amma ina da zuciyar da zan shiga wannan. Idan ba ka da ƙarfin hali, ba ka iya ka shiga cikin duniyar soyayya, sabida duniya ce mai ban tsoro. Sai mai ƙarfin hali yake iya shiga, ya fito da gwal ɗin da ke cikin wannan wurin, ya wanke ta, ya more ta. Soyayya na buƙatan ƙarfin hali. Jin daɗin rayuwa na buƙatan ƙarfin hali, sabida mutum ba ka samun jin daɗin rayuwa sai ka yi dauda, ka shiga ka je ka nemo abin, sannan ka samu walwalanka a rayuwa. Kana buƙatan ka zamto mai ƙarfin hali. Samun gaskiya na buƙatan ƙarfin hali, sabida wani zai iya maka karya kuma ya nemi ka karɓi hakan. Idan ba ka da ƙarfin hali, ba za ka iya yin tambayoyin da zai kai ka zuwa ga gaskiya ba. Dole ya kamata mu zamto mutum kana da ƙarfin hali. Rashin ƙarfin hali ya iya ya kulle maka hanyoyin samun nasara da nishaɗi da jin daɗin rayuwa. Sabida mutane fa za su tsoratar da kai ba tare da ka buƙaci ka ji tsoro a rayuwa ba. Mutum kana buƙatar ƙarfin hali. Abu na huɗu, mai da hankali, ka sayar da idonka kan abin da kake buƙata a rayuwa. Idan ka make mind ɗinka cewa ga inda nake son na tafi, ga abin da nake buƙata a rayuwa, ga manufata, ga inda nake son na tattaka na tafi. Kawai ka mai da hankali, ka zamto ka yi focused. Kada ka dinga kallon wannan kana kallon wannan. Babban kalubalen da ke fuskantar mu, mu mutanen zamani, shine rashin samun idon da ya tsaya akan abu ɗaya. Asali ma yawancinmu mukan iya rasa me muke so a rayuwa. Sabida abubuwa ne suna da yawa, muna da options. Idan mun kalli nan akwai abu kaza na iya samu, na iya samun abu kaza. Mun rasa akalarmu, mun rasa alkiblarmu a rayuwa. Yawancinmu muna rayuwa ne ba mu san abin da muke so ba, balle ma mu ce har za mu dora ido a kai. Ba mu zamto kowa ba sai masu sa ido a kan rayuwar mutane. Sa'innawa sun yawa a rayuwa sakamakon rashin sanin abin da muke so a rayuwa. Wannan duniyar ta social media, duniya ce ta TikTok, ta Instagram, ta Facebook da sauransu, ya bar mutane idanuwansu na ko'ina. Ba su iya kafa ido a kan wuri ɗaya. Ya bar mutane suna da ban tsoro, ba ka iya rayuwa da mutum, ba ka iya sanin tabbas ɗin mutum. Yana daga cikin abubuwa masu haɗari shine mutum ka riki mutumin da bai san abin da yake so ba. Yana da babban hatsari mutum ka nemi mallakar mutumin da bai san abin da yake so a rayuwa. Kana bin bayan mutumin da bai san abin da yake so a rayuwa ba. A kowane lokaci zai iya yin wulgi da kai, ya yi jefi da kai, ya shafe ka a rayuwarsa. Idan lokacin da ya gan wani abin daban, mutane ne da sun yi confused. Dole mutum ka san abin da kake so kuma ka mai da ido a kai. Ka daina kalle-kalle, wannan kurum shine zai kai ka inda kake so. Abu na biyar, Allah. Kana buƙatar Allah a rayuwarka. Sabida dukkanin abin da ka sanya a rayuwarka idan babu Allah ciki, empty ne, baya da amfani. Babu wanda zai taka ba tare da ikon Allah ba. Babu wanda zai kai labari ba tare da ikon Allah ba. Samun hankalinka Allah, samun nasararka Allah, samun cigabarka Allah, ƙariyarka Allah. Duk mutumin da ya tattaka ba tare da Allah ba sai ya dawo ya ciza hannunsa. Ta haka, idan ka samu Allah, ka samu gata, ka samu komai. Wannan abubuwa guda biyar, duk wanda ya riƙa su, insha Allahu daga farkon rayuwarsa zuwa ƙarshe, ba zai ga komai ba sai alkhairi, kuma zai ci gaba da samun nasarar rayuwa har ranar da zai gamu da Ubangiji, kuma Allah ya yarje masa ya shiga aljanna. Allah ya sa mu dace. Ni ne naku Lee Hambal. Assalamu alaikum.